Fa'ida ta gaba a cikin hadisin Abu Huraira, mun fahimci cewa wato da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma bainal mashriqi wal maghribi qibla, yana nufi cewa a tsakanin gabar da yamma alƙibla take. Addinin musulunci addini ne na sauƙi. Allah ya ɗora mana sallah da kallon alƙibla ne don ya gwada mu cewa za mu yi imtithali mu yi, ba wai don Allah yana so mu ci 100% ba, don duk ba wanda zai iya cin 100 a gaban Allah. Za ku yi ne daidai gwargwadon ku, sai Allah ya cika muku, ya tallafa muku, ya agaza muku. Duk wanda ya kaga yana takura wa mutane akan keke da keke irin waɗannan abubuwa, to bai san, bai fahimci yaya hukuncin Allah yake ba. Duk wanda ya fahimci fikihu baya yin irin wannan keke da keken nan. Yanzu idan ka je Makka za ka yi ɗawafi, ba wanda suka fi ba mutane wahala kamar ammawa, su suka fi kawo wahala a wurin ɗawafi. Sai mutum ya tsaya na duba daidai ina ne blue line, wannan danja blue ɗin ta fara, saboda daidai wuri ne zai ɗauki seti, sai duba ya ga daidai wato Hajarul Aswad, ya yi Allahu Akbar ya ɗauki seti. Wannan duk aikin ammawa ne. Na fata ana fahimta. Wanda ya sani zai dubi ina ne yanzu ka zo kusa da Hajarul Aswad, ba dole sai mutum ya zo daidai layi ba. Shi yake sa a samu cinkoso, shi yake sa wani ya zo yana tare wani saboda ya tsaya yana ɗaukan seti. Ba a ɗaukan seti. Allah, bismillah, Allahu akbar, kawai ka wuce abunka. Shari'a ba ta wannan diddigin. Allah ba zai zo ya ce a ja layi a ga ka taka daidai nan. Allah baya haka, ba shari'ar sa haka take ba. Haka kuma bainal milai, a inda ake yin gudu na tsakanin Safa da Marwa, shi ma haka. Mutum baya zuwa za ga an sa layi, a wasu wuraren ma babu, sai ga mutum yana ta neman ina layin yake. Kawai daga kaga alamar inda nan ne inda ake gudu, kawai ka fara. Sawa'un daidai inda za a auna daga daidai nan ne Nana Saratu ta, Nana Hajara ta fara ko ba shi ba, Allah baya wannan au. Kuna fahimta da kyau? Haka kuma wanda zaka ga ya ƙe ƙasa ƙasa, an ce nan masallacin ƙarfe 1 ake sallah, wani ya zo za a tada ya kama ƙarfe 1 saura minti 2, kuma liman ya zo, kowa ma ya zo, sai a yi ta rigima da shi a ce saura minti 2 sai an cika. Wannan cikawan da Allah mudu ne balle a ce wailu lil mudaffifina. Ba ina rusa wa kwamiti ka'idar su ba ne, kowane masallaci suka san abin da za su yi, amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da flexibility a al'amuransa. Shi yasa suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya ga an taru sai ya tada sallah, in ya ga ba a taru ba sai ya jinkirta. Ba wani abu da zaka ce daidai wannan point din dole sai an yi kaza, babu shi. Haka wanda zaka ga in kuna tafiya, wannan ma aikin ammawa ne. Kuna cikin tafiya za a tafi Sokoto, an tashi daga nan kana da kilomita 850, sai ƙarfe 1 ya yi an fara tafiya, sai ce a tsaya a yi sallah azhar. Sai ka ce a'a kai ko nan fa Ningi ne, ka bari mana sai mun je Wudil. Sai ce a'a, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Shi yana jin tsoro kar a mutu akan hanya ba a yi sallah ba. Wannan duk aikin ammawa ne. Kuna fahimta? In ba ku manta ba a karatu mun ce za ka iya, tunda an yarda maka ka yi jam'u taqdim, shine ka tsaya a Ningin naka ko naku ku yi sallah ƙarfe 1 ko ƙarfe 1 saura, sai ku yi azahar da la'asar, ba a yi laifi ba. Ana fahimta? Sai kuka ga cewa ku ba nan za ku yi sallah ba, ba ku yi laifi ba, kuma wannan bai fi kula da bayan kuka ci gaba da tafiya. Sai kuka ce sai an je can sai ta nuna azahar din, sai ta je ƙarfe 3 kafin a yi, an ƙara awa nawa? Awa 2. Sai aka je Wudil, sai wani ya ce shi kar ma a yi a nan, a bari sai an je Kano akwai wani restaurant kafin a yi sallah. Sai wani ya ce ai za ka kai ƙarfe 4 za a shiga la'asar, sai ka ce sai me? Sai a shiga la'asar din. Duk wannan in dai ba ami ba ne ya san ba matsala a ciki. Da aka je sai aka ce kai a ɗan ƙara gaba da Allah, sai an je Gusau kafin a yi sallah. Lokacin ƙarfe nawa? Ƙarfe 5. Duk babu laifi a cikin wannan. Kun fahimta? Wannan shine jam'u ta'khir. Jam'u taqdim shine a yi a farkon lokacin azahar. Jam'u ta'khir shine a kai shi ƙarshen lokacin la'asar. Jam'u suri shine farkon la'asar ƙarshen azahar a haɗa su. Duk wanda kai ya halatta. Kuna fahimta? To duk irin wannan da Allah, duk inda shari'a ta baka dama sai ka dubi halin da kake ciki, wanne ne fi maka sauƙi.
Amma kun ɗauko ami, to a tsaya a yi sallah kawai. In ba haka ba an dinga tafiya kenan yana kawo muku ayoyi cewa kun zama tarikus sallati. Allah ya kiyaye. Don haka maganar fuskantar alƙibla, ina ta maimaita wannan ne saboda akwai lokacin da wani ya ɗaga rikici a nan ƙasar, in ba ku manta ba, lokacin da har a BBC aka yi rahoto cewa wai masallatan Makka ma gaba ɗayansu ba sa kallon alƙibla. Aka zo kawai aka rinka sa compass, sai a rinka aunawa, sai a ce cap, ai ya kauce, inda za ka miƙe nan ba za ka je ɗakin Ka'aba ba. Ya zo suka sa aka dinga rusa masallatai, aka rinka sa masallaci kamar daidai nan, sai a ce to a karkata, liman sai ya kalli nan, a rasa yadda za a yi a yi sahun yayi daidai. Duk irin wanda kaga ga suna wannan ammawa ne. Duk masallatan da suka yi irin wannan karkatawan, don Allah su koma daidai. Kuna fahimta? Idan alƙibla tana ta nan, sai kuka tsaya a nan, ko kuka ɗan yi haka, ko kuka ɗan yi haka, duk alƙibla ne. Kun fahimta da kyau? Wanda ya kalli nan ya ba alƙibla baya ko ba alƙibla gefensa gaba ɗaya, shine wanda bai ta sallarsa ba ta yi ba. Amma ko da masallaci ya ɗan karkace kaɗan, don Allah ka yi sallah a wurin. Sannan kuma muna fahimta cewa ya halatta a yi sallah ta nafila akan abun hawa kuma ba tare da an kalli alƙibla ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai yi sallan nafila, idan yana tafiya kawai sai ya kabbara, sai ya fara tafiya abinsa. Idan misali yanzu yana tafiya zai gabar ne, sai ya kabbara, kana cikin mota ko bas ko kai ne ma kake tuƙin, a madadin kai ta tafiya kana ta surutu kana ta shiru, kai ta nafiloli mana, ba wata wahala a cikin wannan nafilar. Ka yi kabbara haka kana riƙe da steering, a haka za ka yi ta sallolinka, ka yi walharka ba sai ka tsaya ba. Kuna fahimta ta? Don ka kama hanyar Maiduguri kana ta tafiya daga nan Bauchi, kaga gabar kai kenan. To idan kana tafiya sai ka zo za a yi kwana, kaga za ka sake alƙibla, to ba sallama za ka yi ba, sai ka ci gaba da sallarka a haka. Idan ka zo yin ruku'u sai ka yi Allahu akbar, kana kallo. Yawwa. Sami Allahu liman hamida. Wannan in ka zo ima'in ba za ka yi sosai ba, ba za ka ce Allahu akbar ka yi haka ba. Wannan kuma a lokacin sujada irin wannan haramun ne. Kuna fahimta? Duk sujada da za ta jawo kai hatsari, wannan kuma bai halatta ba. An fahimta? Kana riƙe sai ka yi Allahu akbar, ka yi haka, ka ɗaga Allahu akbar, kana yi kana kallon duk abin da ake ana kallo a gaban ka. Kuna fahimta? Yawwa, in kaga kuma wani abu ya kama da abu zai yi wane ne, kana iya ka yi magana, saboda lalura ce ta sa idan kai ne kake tuƙi misali. Duk abin da dai ina so ku fahimci cewa akwai sauƙi akan sallar nafila, ba irin yadda sallar farilla take ba. Idan sallar farilla ne dole a yi parking, sai a samu wurin sallah, sai a nutsu. In aka gama kuma fa idan ma'anantum fa aqimus sala, sai an nutsu kafin a yi sallah. An fahimta?